Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gani, masha Allah, General Tchiani ya karɓi baƙunta wata tawaga da ta zo daga ƙasar Qatar. Har da cikinsu akwai cikin ministorin ƙasansu, wanda minista ne yana representant affaires étrangères kinsu, ya jagoranci wannan tawaga. To, masha Allah, masha Allah, wannan dai mu riƙa ganin cewa manyan tawaga suna zuwa ƙasar Niger ko kuma ƙasashenmu suna zuwa ƙasashen waje ana mu'amala, wani abu ne mai kyau na cewa harkar mu na siyasa, harkar mu na tafiyan ƙasa yana da kyau. Amma nan wani point wanda rayuwata a ƙasashen Larabawa da mu'amala da Larabawa da yawa na gane da wani abu, shine na cewa ƙasashen Afirka baƙi, surtout ƙasashen Afirka baƙi musulmi kenan, kuma mu Niger ƙasa ce Afirka baƙi musulmi, to babu a duniya wanda zan mu iya mu'amala da su mu ci amfani kamar ƙasashen Larabawa na Gulf. Ƙasashen Larabawa na Gulf, ƙasashen Larabawa na Asie. Menene yasa haka? Ƙasashen Larabawa sun kashi kashi biyu. Akwai ƙasashen Larabawa na Afirka, akwai ƙasashen Larabawa na Asie wanda ake kiransu Gulf. Ƙasashen Larabawan Afirka su ne su Libya, Tunisie, Maroc, Algeria, Egypt da su Mauritania da sauransu. Wa'annan ƙasashen, duk da cewa muna da daɗin mu'amala da su, muna da daɗin diplomasiya da su, amma cikin kansu kullum suna so su zama wurin ci gaba. Su ne na farko, mu ne na biyu masu biya musu. Ba za su taɓa ba mu a 100% coopération ta kirki wanda za mu zo, ko kuma ilimi na kirki wanda za mu zo mu zama mun hi su. Ƙasashen Larabawa na Afirka kullum suna so Afirka baƙi yana ƙasansu, su ne premier. Wannan al'adunsu ce, ba wai matsala ba ne, ba wani abu ba ne, sai mu san yadda muke ƙaruwa da su. To ƙasashen Larabawa su kuma na Gulf, Saudiya, Emirate, Qatar, Kuwait, a kaɗan dai wa'innan ƙasashen guda huɗu wanda muke mu'amala da su. In ka diba, su ƙasashe ne wanda ba su damu ba wane ne a gaba, wane ne a bayansu. Tunda wa'innan ƙasashen, dan tsananin kuɗin da gare su, dan tsananin arzikin da gare su, su ganin su ba wai a duniya yanzu ba, a tarihin duniya ma Allah bai halicci wasu kamar su ba. Ɗan Saudiya yau ganin shi, shi mutum ne ya hi kowa, ɗan Qatar haka, ɗan Emirate haka, ɗan Kuwait haka. To ya zan mu ƙaru da su? Ƙaruwan da mu Afirkawa baƙaƙe musulmi zan mu yi da su shine na cewa mu san yadda zan mu yi cooperation da su ta bunƙasa arziki. In ka kira yau Qatar ko Saudiya ko Emirate ko Kuwait, ka ce su zo su yi investir a ƙasanka, wallahi miliyayyika za su zuba ma a cikin ƙasa na dolar don ka bunƙasa arzikinka. Wannan risala ga hukumar mu ta Nijar. In ka tambayi wa'annan hukumomin ka ce yau muna da wurare na noma ko kuma na tono arziki ko kuma muna da matasa, a zo a yi cooperation. 'Yan uwa ku gane, investissement ne nike magana. Investissement, ku kiraye su ku ce ga abun da gare mu, ga opportunity gare mu, za ku zo ku zuba kuɗi, ku bunƙasa arziki, ku yi investir. To wallahi 'yan Niger, miliyayikan dolar da za su riƙa zo mana daga Qatar ko Emirat ko Saudiya ko Kuwait, hukumar Niger sai ta ce ba ta so. Amma matsala ɗaya da wa'annan mutanen Larabawan Gulf, Khalij suke kiransu a Larabci. In ka je kai hukuma ƙasa ka ce su taimaka ma, to sun gama da kai. Taimaka maka za su yi. Yau in ka zo ka ce ma Qatar muna da matsalan karatu, don Allah a taimaka mana, sai su sa maka miliyan 5, miliyan 10 na dolar su ce ka je ka gina makarantu. In ka zo ka ce ma Saudiya ina da matsalan noma da kiwo, sai su sa maka miliyan 20, miliyan 70, miliyan 50 su ce ka je ka gyara nomanka da kiwo. Idan ka zo ka ce ma Emirate ina da matsalan likitoci, sai su aiko maka babban tawaga su gina maka likita manya a duka department ka. Amma kai baka karu ba, da amma lakwal, da amma gona, da amma likita, baka karu ba. Babbar karuwa ita ce kai investir, ka kiraye su su yi investir. A yau Chine, Russie, America, ƙasashen Europe gaba ɗayansu, investiteur kinsu na farko Larabawa ne. Kuɗi gare su, miliyayyika suke zubawa da a yi investir. Wannan ziyarar ta Qatar da ta zo, mun gani kwanakin baya Premier Minister ya tafi da babban tawaga Saudiya. Mun gani kuma tawagar mu akwai kwanakin baya da ta tafi ita ma Qatar. 'Yan uwa, mu lura, mu san yadda zan mu amfana da mutanen Gulf. Ka nemo su zo su yi maka investir, kai ga hukuma, kar ka taɓa neman taimakon Balarabe. Ranar da ka nemi taimakon Balarabe, zai taimaka ma, amma ya gama da kai, kuma kai ka yi asara, baka amfana ba da 5% na amfanin da zaka iya yi.
Wannan shawara ce ga hukumar mu ta Nijar. Ban mu da wani wuri da zan mu faɗa muku sai a réseaux sociaux. Da fatan za ta kai muku, da fatan za ku amfana da su. Allah ya samu dace.